Abdurrahman ibn Auf, za mu zo mu maganar shi insha Allah. Shi da ya iso ma da aka bashi mata sai ya ce Allah ya sa albarka. Aka ce ya ce a baya so, Allah ya sa albarka. Sai ya ɗauki azima, ya ɗauki fatawa mafi wahala, amma shi sai ga ta fi dace mishi. Aka bashi rumfar kasuwa, ya ce Allah ya sa albarka. Gona, ya ce Allah ya gonarka albarka. Ya ce, aka ce to me kake so? Ya ce dulluni ala suq, ina kasuwa take kawai. Aka ce ga ta can. Aka nuna mishi suq Qainuqa, ya tafi. Ina yan manja, dama sana'a shi kenan shi a Makka. Sai je sai galan guda na manja kawai, sai aje tebur a gefen titi kawai, ya zuba yan kwalabe haka, shikenan yara na zuwa yanzu kawai shikenan. Haka ake yi. Amma kawai ka zama ƙato, kawai ka zauna wayan kana jiran karama ta zo. Yau musulunci zai tashi da karama jama'a? Ku tashi ku yi aiki jama'a. Nan da nan sai ga albarka jama'a. Abdurrahman ibn Auf wallahi wata ran sai zo ya fashe da manzon Allah kuka. Manzon Allah ya ce lafiya kake kuka? Yace wallahi manzon Allah ina jin tsoron kuɗin nan da nake samu ne. Yace ina tsoron kai ya zama ina cinye roman lahira ne. Manzo Allah ya ce garin yayi? Ce wallahi ya Rasulullah, da na kasa kaya nan da nan sai a siye fa ya ce sai kuɗi suna zuwa, shi ne nake tsoron ko rabon lahira nake ci. Manzo Allah ya ce falala Allah ce. Yace ba ka ganin wasu yanzu ba su canza riga ba? Yana ishara zuwa ga Mus'ab ibn Umair. Shi tun da ya musulunta har yau bai canza riga ba, har ya mutu bai canza riga ba. Yace ba ka ganin shi? Don haka ana nan sai aka tafi yaƙin Uhud ko sai aka kashe Mus'ab din can. Aka rasa inda za a sanya mishi likkafani, babu likkafani sai rigar shi. Annabi ya ce ku ja ku daure sama, sai aka ja, sai aka ce kafafuwa sun fito. Ya ce ku ja ƙasa, aka ja, sai aka ce ka ya fito. Sai ya ce ku ɗaura kan, ku rufe kan kafar kuma sai ku ɗibo ganye sai ku zuba in kun saka shi a kabari. Shikenan. Abdurrahman bin Auf ran nan gashi ya gina gida, yana da mata, yana da 'ya'ya. To an zo an yi azumi, zai yi buɗe baki, sai ya dubi irin abincin buɗe baki na masu kuɗi, nan ga kaza, nan ga kaza, nan ga kaza. Da ya duba sai ya fashe da kuka, ya ce wannan wallahi sharri da ya ce kuma Allah baya so na. Ya ce don Mus'ab ibn Umairin wallahi Allah ya fi son shi fiye da ni, amma ya mutu cikin yunwa da talauci da riga ɗaya, aka rasa likafani da za a yi mai. Ya ce ni yau Allah ya tara min wannan dukiya, ya ce wallahi Allah baya so na, sai fasa yin buɗe bakin. To me kake tunani? Lokacin da ya kwanta ya rasu jama'a, yau kusan shekara 17 da ta wuce, na zauna na yi lissafin dukiyar tashi a bisa yadda dukiyar Najeriya take a wancan lokaci ne, conversion na canza. 1/8 na dukiyar shi da ya bari shi ya daidai da matan shi kenan, sumuni. Matan shi yana da mata huɗu, kowace sai da aka bata daidai da darajar kuɗin Najeriya a wajen shekara 17, ko ce sai da aka bata miliyan 17. Miliyan 17 so huɗu, miliyan 68 kenan ko? To wannan shine 1/8 na tsabar kuɗi, ba a magana gidaje, shaguna da sauran dukiya. Saboda haka mutanen nan Allah ya albarkace su saboda sun bi Allah.